إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Alhamis 23 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 23 a cikin majalis na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka a cikin wannan shekara. Akwai mai tambaya da yake tambaya dangane da tsoho wanda ya kai matakin da ba zai iya yin azumi ba. Shin ya halatta a yi mai azumi? Azumi da sallah, waɗannan ibadojin guda biyu, in dai mutum yana da rai yana numfashi a duniya, to ba wanda zai iya yin wannan ibadar a maimakon shi. Da haka komi tsufan da mutum ya yi da ba zai iya yin azumi ba, abin da aka ɗora mai shine ciyarwa. Amma yin azumi, cewa wani ya mai azumi saboda ba zai iya ba, wannan malamai sun yi ijima'i akan cewa ba a yi ma wani sallah kuma ba a yi ma wani azumi matuƙar dai yana da rai. Wannan ijma'i ne na malamai. Al'imamun Nawawi da Ibnu Hazm da al'imamu Ibnu Abdulbarri duk sun naƙalto ijma'i na malamai akan wannan matsalar. Da haka idan mutum baya iya yin azumi, to zai ciyar ne. Duk matuƙar tsufan da ya kai zai ciyar ne. Idan ba zai iya ciyarwa ba, bai da hali kuma bai da yadda za a yi a ciyar mai, shikenan ya faɗa a kan shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi daman da zai iya ciyarwa, sai ya ciyar. In kuma har ya mutu bai iya samun abin da zai iya ciyarwa ba, shikenan ciyarwa ta faɗa a kan shi. Da haka ba za a ce wasu ko ya kamar yadda ya ce ko wasu jikoki su yi mai azumi ko su raba azumi, wanda kuma ya samu dama da zai iya biya wannan azumin bai biya ba har ya mutu. Misali, rashin lafiya ce ta same shi sai bai yi azumi ba, bayan sallah kuma ya warke sai bai samu dama ya biya azumin ba, sai kuma mutuwa ta zo ta kama shi. Idan ya mutu a ciwo, kamar yadda ya gabata a baya can, dama azumi baya kan shi, amma ya warke zai iya biya, bai biya ba sai ya mutu, wannan azumin ya zama bashi a kan shi. To shin wannan azumin za a iya biya mai ko ba za a iya biya mai ba? Shine abin da malamai suka yi saɓani a kai. Waɗansu suka ce za a iya biya domin bashi ne, waɗansu kuma suka ce a'a, ba za a iya biya ba. Azumin kaɗai da idan mutum ya mutu da shi za a biya shine azumin alwashi. Mutumin da ya yi bakance na azumi cewa zai yi ma Allah azumi kaza, sai kuma ya zama ya mutu bai yi ba, to wannan bashin shine za a iya biya. Da haka magadan shi za su biya mai wannan bashin da ya ɗauka na alwashi. Amma sauran azumi na wajibi fa da yake kan shi, wasu malamai suka ce ba za a biya ba.
Waɗansu kuma suka yi ƙiyasi akan wannan na alwashi, cewa tun da za a biya na alwashi a matsayin wajibi ne, to shi ma wancan na farillan da yake wajibi a kan shi za a iya biya. Domin wanda dalili ya zo a kan shi da nassi na hadisi akan azumin alwashi ne, manzon Allah ya ce a biya. To amma wanda ba na alwashi ba fa, sai dai a yi ƙiyasin shi akan wancan. Da haka wasu daga cikin malamai suka yi ƙiyasi a kai, suka ce shi ma za a biya. Da haka in bai iya yin azumi ba kuma bai iya ciyarwa ba, ya mutu da wannan bashin a kan shi, idan ya warke bayan azumi, warke wadda zai iya biya, bai biya ba, to shine zai zama bashi. Amma in dai bai warke ba, to wannan babu bashi a kan shi. Da haka sai a samu wanda zai ciyar mai da wannan kwanakin, shikenan sai a ɗauke mai wancan nauyin da yake kan shi. Wallahu a'lam. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 108 a cikin Suratul Baqara. Aya ta 108, har ila yau dai za mu tashi akan ita aya ta 108 ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Na'am. Darasin da ya gabata jiya mun karanta wannan ayar, mun ji kuma ma'anar abin da ayar ta ƙunsa da kuma maganganun da malamai suka yi akan da suwa Allah yake magana a wannan ayar. Shin yana magana ne da musulmi waɗanda suka yi imani da manzan Allah, ko kuma yana magana ne da Yahudawa waɗanda suke a zamanin manzan Allah, za su rinka tambayar wannan manzan nasu, manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda can iyayensu da kakanninsu suka yi ma Annabi Musa irin waɗannan tambayoyin da ta'annuti, ko kuma cewa ana magana ne da mushrikan Larabawa waɗanda muka ji waɗansu daga cikin kissar su waɗanda suke yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin waɗannan tambayoyin. Mun ji kuma isharar da Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yayi akan cewa ayar za ta iya ɗaukan duka, za ta iya shafan kowanne daga ciki, za ta iya shafan musulmi, kuma za ta iya shafan Yahudawa, za kuma ta iya shafan mushrikai na Larabawa, cewa kowanne dai a cikinsu gargaɗi ne Allah yake yi dangane da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin waɗannan tambayoyin, ko dai tambayoyi na neman ƙure, ko kuma tambayoyi na abubuwan da ba su da amfani dangane da wanda yake tambaya, ko kuma ire-iren waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Kuma mun ji ayar da ta ƙarfafi wannan, da ta keɓance masu imani, da Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum." Ya ku waɗanda suka yi imani, a nan sai aka keɓance masu imani, aka ce kada ku rinka tambaya akan abubuwa waɗanda in an ba ku amsa, an bayyana muku amsar tambayar, to abin zai ɓata muku rai, ba zai muku daɗi ba. Muna kan magana dangane da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yayi dangane da hana ire-iren waɗannan tambayoyi, da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda manzon Allah yake tsoratarwa da gargaɗi da cewa in ya yi bayani a tsaya a iyakar abin da ya tsaya, kada a rinka neman sai an tabbatar da wani abu wanda baya cikin bayani. In ya ce a yi kaza, kada a rinka cewa to so nawa za mu yi, guda nawa za mu yi, kowace shekara za mu rinka yi ko yaya. Manzon Allah ya ce a bar irin wannan, A tsaya a iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Sannan mun ji hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma yayi gargaɗi da cewa mafi sharrin mutane shine mutumin da zai zo ba a haramta abu ba, saboda irin ƙwaƙwar tambayoyin shi har ya sa abin ya zama haramu. To wannan manzon Allah ya sifanta shi da cewa shi ya fi kowa girman zunubi da girman laifi a cikin mutane, saboda ya jawo ma mutane tsanani, ya jawo ma mutane abin da yake mai wahala a cikin al'amuran ibadarsu. Har ila yau, al'imamu Ibnu Jarir al-Tabari da kuma Ibnu Abi Hatim sun rawaito asar daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa lallai ban taɓa ganin mutane na masu alkhairi kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Yace idan ka dubi tambayoyin sahabban manzon Allah da suka yi ma manzon Allah, yace duka duka tambayoyi ne da ba su wuce tambayoyi guda 12 ba. Tambayoyi ne da ba su wuce guda 12 ba. Yace dukansu ga su nan a cikin Alƙur'ani: yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka ma za yunfiqun, wa yas'alunaka anil yatama. Yace su ne tambayoyinsu zaka gani. Yace dukansu ba su wuce wannan guda 12 ba da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya
a cikin Alƙur'ani ya ba mu labari a kansu. Kuma za ka ga tambayoyin gaba ɗaya mai da hankali a kan wani aiki na ibada, wani abu na alkhairi wanda zai kusantar da su zuwa ga rahamar Allah.
suna
Sun yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu, ya ya kamata a yi, me ya kamata a yi ma maraya, ya ya kamata a kula da shi. Allah ya ba su amsa. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka ya Rasulullah, me za su rinka ciyarwa na dukiyarsu, duka ya kamata su rinka kwashewa ko rabawa biyu za a rinka yi, ko a'a dan wani abu za su rinka ɗiba suna bayarwa fi sabilillah. Allah ya ce qulil afu, ka ce musu abin da ya rage na buƙatar ku, in kun yi buƙatun ku na yau da kullum, to wannan rarar shine za ku rinka taimako da shi, kuna sadaka da shi. To haka za ka ga tambayoyinsu ga su nan daban-daban, waɗanda duk tambayar da ka ɗauka za ka ga wani abu ne na ilimi suke so su sani wanda ya shafi addini ko ibada, sai Allah ya ba su amsa, sai kuma su koma su ci gaba da aiki da shi. Kenan tambayoyin ba su da yawa, amma kuma aikin yana da yawa. Saɓanin mu tambayoyin ne ba iyaka, kullum tambayoyi iri-iri, amma kuma aiki da amsoshin tambayoyin shi kuma babu a cikin mutane. To shine bambancin wancan zamanin da irin zamaninmu. Mutum ba zai zo ya yi tambaya ba sai abu mai mahimmanci, sai abu mai amfani, sai abin da ya san zai tambaya ne don ya yi aiki da abin, ba wai don kawai ya ji labari ba, ya ji cewa ya tambayi malam wane, ya tambayi malam wane, ya yi fatawa a wurin malam wane, malam wane ma ya san shi har yana buga mai waya, bari ma a buga mai waya a kira shi, ala gafarta malam, me hukuncin kaza? A san yana da namban malam wane kuma yana mai tambayoyi. Shi kenan amfanin tambaya, ba wai dan ya ji menene abin da Allah ya ce ba, menene kuma zai iya yin aiki da shi dangane da wannan amsar da aka bashi. Shi yasa sahabban manzon Allah suke taka tsantsan, iyaka taka tsantsan a wannan babin. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ta'aliqan, haka kuma Imam Muslim a cikin sahihin shi sai rawaito daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yake cewa nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an hana mu mu rinka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tambayoyi. Yana iya yiwuwa yana nufin irin wannan ayar da ta ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, ko kuma yana nufin ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Yace an hana mu dai mu rinka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin tambayoyi haka. Sai Anas yake cewa sai muna jin daɗi, muna farin ciki, muna so yau a ce ga wani mutum ya zo daga ƙauye mai hankali zai zo ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi. Domin in mai hankali ya zo zai yi ma manzan Allah tambayoyi, to muna fa'idantuwa, muna amfana da irin tambayoyin da yake zuwa da su. Da haka su da suke zaune koyaushe a tare da manzan Allah, in aka ce koyaushe tambayoyi za su rinka yi, to za su ƙarar da lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma baƙo idan ya zo bai sani ba, da ya zo zai zo da tambayoyin shi, ya zo, ya Rasulallah, menene kaza, menene kaza, ya ce to muna son mu
samu irin wannan, a samu wani ba ƙauye mai hankali ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi
wa sallam, zai yi ma manzon Allah ya ce mu kuma muna sauraro, muna jin irin manzon Allah
tambayoyi, amsoshin da sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yasa a hadisin Anas ibn
Malik yake ba da labarin wani da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zo ya ce, ya Rasulallah, atana rasuluk fa za'ama annaka taz'umu annaka rasulullah. Ya ce manzanka da ka turo mana, ɗan aikenka, ya zo garinmu, ya zo ya faɗa mana cewa kana raya cewa kai annabi ne. Sai manzan Allah ya ce sadak, ya ce gaskiya ne abin da ya faɗa muku. Sai ya ce kuma yana raya cewa ka ce akwai salloli guda biyar da za mu rinƙa yi a kowane wuni. Manzan Allah ya ce sadak, gaskiya ya faɗa muku. Ya ce kuma yana raya cewa ka ce akwai hajji a kanmu, akwai azumin watan Ramadan a kanmu ga wanda ya samu, ga wanda Allah ya kawo shi wannan lokacin. Manzo Allah ya ce sadaka, gaskiya ya faɗa. Sannan yana raya cewa ka ce akwai hajji akan duk wanda yake da dama a shekara. Manzo Allah ya ce sadaka, shi ma ya faɗi gaskiya. Sannan yana raya cewa akwai zakka a cikin dukiyarmu da za mu cire. Manzo Allah ya ce sadaka, duk abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne. Ya faɗa musu sallah, ya faɗa musu zakka, ya faɗa musu azumi, ya faɗa musu hajji, kuma ya faɗa musu cewa manzon Allah manzo ne na Allah, Allah ya aiko shi. Sai ya ce to ya Rasulallah, man khalaqa sama, wane ne ya halicci sama? Sai ya ce Allah ne. Sai ya ce wa man khalaqa al-arda, ƙasan nan kuma waye ya halicce ta? Sai manzo Allah ya ce Allah ne. Sai ya ce wa man nasaba lahal jibal, wayannan duwatsun da suke kan ƙasa waye ya kakkafa su a cikin ƙasan nan? Sai manzo Allah ya ce Allah ne. Sai ya ce to ina haɗa ka da Allah wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya kafa duwatsu akan ƙasa. Allahu amaraka bidhalik, wayannan abubuwan da ka zo mana da su Allah ne ya umarce ka? Ina haɗa ka da Allahn da ya wayannan halittun, tsakaninka da Allah, Allah ne ya umarce ka da waɗannan abubuwan? Sai manzan Allah ya ce na'am, Allah ne ya umarce ni da waɗannan abubuwan. Sai ya miƙe, sai ya lissafa waɗannan abubuwan da aka lissafa mai a farko. Ya ce wallahi la azidu alaihinna wala anqus. Ya ce na rantse da Allah ba zan ƙara komai akan waɗannan abubuwan ba, kuma ba zan rage komai ba, zan je in riƙe su, su zan rinƙa yin aiki da su. Sai da ya juya baya ya tafi, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yadkhulanna aljannata in sadaq, in dai da gaske yake yi to wallahi zai shiga aljanna. To kaga wannan ba ƙauye ya zo ya yi tambayoyi, tambayoyi na haƙiƙa, na neman sani, Kuma ya karɓi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi da shi. Yanzu a cikin tambayoyin shi ya zo ya faɗa ma, ya san girman halittar sama, ya san halittar ƙasa, yana yawo a sahara yana ganin duwatsun da Allah yake kafawa a cikin ƙasa. Su ne halittun da ya san girmansu a zahiri. Abin da yake so ya sani,
wa ya halicci waɗannan halittun? An tabbatar mai da wanda ya halicci waɗannan halittun shine Allah. To tun da
Allah ne ya halicci waɗannan halittun, ya haɗa ka da Allah da wanda ya halicci waɗannan halittun, Allah ne ya aiko ka, abin da yake so ya sani kenan. Wanda ya halicci waɗannan halittun, in dai shi ne ya aiko saƙo, to wannan saƙon dole a karɓe shi a yi aiki da shi. Kaga fitira ta ɗan adam kenan da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam a kai. Ya zo ya wannan tambayoyin aka ba shi amsa, kuma ya tafi yanzu zai je ya riƙe waɗannan rukunnan da aka faɗa mai. Ya yadda manzon Allah annabi ne, ya yadda da Allah shi ne ya halicci sama da ƙasa, kalmar shahada ta samu. Sannan kuma ya karɓi sauran rukunnan musulunci gaba ɗaya. Da haka manzon Allah ya ce tabbas zai shiga aljanna in dai da gaske yake, zai je ya riƙe waɗannan ayyukan, ba zai karkace a kansu ba. To wannan yana cikin tambayoyin da Anas ya ce su muke so muga irin waɗannan masu hankali sun faɗo fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da irin waɗannan tambayoyin don mu amfana, amma mu ba ma iya yi, muna taka tsantsan a wurin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tambayoyi. Shi yasa al-Imamu Abu Ya'la al-Mawsili a cikin al-Musnad ɗin shi ya rawaito asar daga Albara ibn Azib radiyallahu an, yake cewa ina kasancewa da tambaya a raina, ina so in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai in yi shekara ɗaya ina kai kawo ina so in yi ma manzon Allah tambayar, amma ina ganin haibar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kwarjinin manzon Allah sai in kasa yin tambayar. Ya ce sai in kai shekara ɗaya da tambayar ina kai kawo, sannan iya samu in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bada amsa. To duka wannan yana nuna irin ladabi na tambayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda saba ma wannan ladabin zai sa mutum ya fada cikin an turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Musamman ma idan ya zamanto wannan gargaɗin da Allah ya yi a ƙarshen ayar mai tsanani yana nan, zai sake sa mutum ya shiga cikin tsoro, domin akan yi ma irin tambayoyin ga manzon Allah, Allah ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda ya canza kafirci da imani, kenan abu ne wanda zai iya kai mutum ya zame daga cikin addini, ya kauce ma hanyar Allah, ya canza imanin shi da kafirci. Shine wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a as-sabil. Da haka duk wanda zai yi tambaya ya rinka tambaya akan abin da zai amfana da shi, abin da yake so ya sani na ilimi dan yayi aiki da shi, abin da yake so ya ƙaru ya samu wayewar kai akan shi akan addini, ba wai kawai abin da zai ji kawai bari yayi tambaya dan a tada ƙura, dan a yi mawana raddi, dan ko a yi mawana martani. Wannan ba ita bace manufar tambaya. Manufar tambaya shine ni in san abin da ban sani ba, in fa'idanta da abin da da ban san wannan al'amarin ba. Haka wannan ayar tana ɗora mu akan ladabi na yadda ya kamata mu fuskanci masu ilimi wurin neman tambaya da kuma neman fatawa akan al'amuran da ya shafi addini. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ci gaba da bayani dangane da wannan dai gabar da ake kai, magana akan alaƙar masu imani da kuma Yahudawa da ƙoƙarin cutar da addini da kuma
ƙoƙarin cutar da masu addini. Allah ya ce wadda kasirun min ahlil kitab.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wadda kathirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin Ahlul kitabi, Yahudawa ne ko Nasara ne, suna fatan a ce law yaruddunakum min ba'di imanikum, ina ma a ce su dawo da ku bayan kun yi imani, su sa ku ku yi ridda ku bar addininku. Wannan shine abin da da yawa daga cikin Ahlul kitabi suke fata, suke kwaɗayi, suna so su ji an ce yau kun yi ridda daga addininku, ku koma kuffaran, ku zama kafirai kamar yadda suke kafirai, ya zama ba su kaɗai ba ne kafirai, kuma kun zama kafirai kamar yadda su ma suke kafirai. Suna yin wannan ne hasadan min indi anfusihim, saboda kawai tsantsar hassada da take cikin zuciyarsu, hassadar da suke muku akan abin da Allah ya baku na addini. Wannan hassadar ita ta haifar da kullum fatansu ina ma a ce su riddar da ku, su mai da ku kuffaran, ku koma kafirai. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Kuma wannan abin duk suna yi ne ba wai akan rashin sani ba, bayan gaskiya ta riga ta bayyana a gare su, sun gane cewa wannan addini shine gaskiya, wannan annabin da Allah ya aiko shine annabin gaske, sun gane haka ƙarara, amma kuma duk da haka fatansu suna so su sa ku ridda daga wannan addini. Menene ciwon da ya haifar musu da wannan matsalar? Maimakon da suka gane gaskiyar su ma su bi a tafi tare gaba ɗaya, to sai Allah ya faɗa mana illar ita ce hasadan min indi anfusihim, tsantsar hassada ce kawai ta sa ba za su bi ku su tafi tare da ku ba, kuma ba za su taɓa yadda ku ku zauna akan abin da kuke kai ba. Ƙoƙarinsu kawai ya za a yi su dawo da ku min ba'di imanikum kuffaran, kuma ku zama kafirai. Sai Allah ya ce fa'afu, ku yi musu afuwa, wasfahu, ku kai kau da kai daga gare su, hatta ya'ti Allahu bi amri, ku jira har zuwa lokacin da Allah zai zo muku da al'amarin shi. Amma dai yanzu ku yi afuwa, ku kau da kai, ku jira al'amarin Allah ya zo. Inna Allah bima ta'mal, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai, yana da ikon ya zo da al'amarin, kuma al'amarin zai zo. Da haka ku yi ku sani Allah yana da iko da ƙudura akan duk wani abu da yake son zartarwa. Wannan ayar ita ma ci gaba ce akan kawo illolin Yahudawa da sauran Ahlul kitabi waɗanda suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan zuwa da suke yi su zagi manzon Allah da kalmar ra'ina, sannan bayan nan zuwa da suke yi su soki addinin Allah da cewa ai ana shafa hukunci ana kawo wani hukunci, su kan addini. Sai kuma aka dawo kan
abin da suke yi na ƙoƙarin lalata masu addini. Ɓangare uku kenan. Ɓangaren manzan da aka aiko ba su bar shi ba, addinin da aka aiko shi da su da shi ba su bar addinin ba. To haka kuma waɗanda suka bi addinin su ma
ba za su basu ba. Da haka suna yaƙin annabin, kuma suna yaƙin shari'ar da ya zo da shi, sannan kuma suna yaƙin waɗanda suka yadda da annabin da shari'ar da ya zo da ita. Da haka waɗannan ayoyin a jere gaba ɗaya suna nuna mana irin ta'addancinsu da makircinsu A bisa wannan tartibin, wannan ayar ta zo ta yi magana akan yadda suke ga wanda ya yi imani da Allah ga kuma wanda ya yi imani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa munasabarta da ayoyin da suka wuce ta zama a zahiri take. A baya an yi bayanin yadda suke sukar annabi, an yi bayanin yadda suke sukar addinin da annabi ya zo da shi, yanzu kuma za a yi bayanin yadda suke sukar waɗanda suka yi imani da annabin. Shine munasabar wannan ayar da ayoyin da suka gabata a baya. Malaman tafsiri sun kawo sabubba kusan guda huɗu na saukar wannan ayar. Waɗansu daga cikin malamai suka ce sababinta su ne waɗansu mutane guda biyu daga cikin Yahudawa, Huyai ibn Akhtab da kuma Abu Yasir ibn al-Akhtab. Wayannan su biyun ‘yan gida ɗaya ne, ‘yan uwan juna ne, su ne suka fi kowa dagewa a cikin Yahudawa wurin ganin cewa duk wanda suka ga ya musulunta sai sun ga duk yadda za su iya yi, sai inda ƙarfinsu ya ƙare wurin ganin sun dawo da shi ya ridda daga addini, ta hanyar kawo shubuhohi da abubuwa daban-daban wanda za su saba mutum shakka akan addinin. Da haka sai Allah ya saukar da wannan ayar raddi a kansu da kuma tona irin abin da yake cikin zuciyarsu. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Waɗansu daga cikin malamai suka ce ayar ta sauka ne akan Ka'ab ibn al-Ashraf, ɗaya daga cikin jigo jigajigai a cikin Yahudawan Madina, wanda ƙwararre ne shi a wurin waƙa, yana waƙoƙi domin zambo da sukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan yana waƙoƙi domin zaburar da Ƙuraishawa da harzuƙa su akan manzon Allah da kuma musulmi, akan su tashi su ɗauki mataki, akan su tashi su yaƙi manzon Allah, su yaƙi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana amfani da wannan baiwar da yake da ita, baiwar waƙa, domin zabarar da mushrikai Larabawa Ƙuraishawa da kuma ƙoƙarin yin zambo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka saunan da wannan abin da yake yi da su da sauran Yahudawan Madina da mushrikai suna iyakar ƙoƙarinsu wurin ganin sun yi abin da zai zama cutarwa ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko a bayyane ko kuma a fakaice. Da haka sai Allah ya musu martani da wannan ayar: wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Waɗansu daga cikin malamai kuma suka ce sababin ayar, an samu waɗansu daga cikin Yahudawa sun gayyaci Ammar ibn Yasir da kuma Huzaifa ibn Yaman, waɗannan manya-manya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka zo suna tattaunawa da su,
suna ƙoƙarin su bujiro musu da addini cewa mafi alkhairi.
addinin su shine
Da haka abin da manzon Allah ya kira su a kai ba daidai ba ne.
Su ɗin su ne ahlul kitabi, su ne suka san suwaye annabawa,
su ne suka san menene wahayi. Da haka
abin da manzon Allah ya zo da shi ba wahayi ba ne, kuma shi ba manzo ba ne. Da haka sai Ammar ibn Yasir sai yake ce musu, to menene matsayin alkawari ko a cikin addinin? Sai suka ce ai alkawari babban al'amari ne, abu ne mai girma wanda wajibi ne a cika shi. Sai ya ce to na yi ma Muhammad alkawari cewa ba zan taɓa barin addinin shi ba kowane irin hali na shiga. Da haka yanzu kuna so ni in warware alkawari ne, tunda alkawari a addinin kuma al'abu ne wanda yake muhimmi. Da haka dukkansu sai suka bijire ma wannan abin da suke kiransu, suka zo suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari na abin da ya faru tsakaninsu da waɗancan Yahudawa. Da haka sai wannan ayar ta sauka: wadda kathirun min ahlil kitab law yaruddukum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq.
Bayan gaskiya ta bayyana, abin da suka faɗa ɗin can ƙarya suke yi, sun san gaskiya ne, manzon Allah annabi ne, amma kuma suke ƙoƙarin sai sun sa kun ridda daga cikin addininku. Wayannan duka suna cikin asbab da malamai suka kawo cewa shine sababin saukar wannan aya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai iya ɗaukan wani sababi ne, zai kuma iya ɗaukan sabubban gaba ɗaya sun faru. Allah maɗaukacin sarki ya saukar da wannan ayar domin ta zama martani da kuma tonan asiri ga abin da yake cikin zukatan waɗancan Yahudawan, ko da za su kira wani su yi mai irin wannan, ya san cewa abin da suke faɗa ƙarya ne, hassada ce kawai ta makantar da su, ta rufe musu ido, ba sa iya fitowa su faɗi gaskiya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki a nan ya saukar da wannan ayar domin ta zama gargaɗi dangane da abin da su ahalul kitabi suke kai na ƙoƙarin lalata addinin gaskiya saboda hassada kawai da bin san rai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'fu wasfahu. A nan da Allah ya ce, law yaruddunakum, yana daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka zo ka bi wannan addinin nasu. Amma in dai baka bi addininsu ba, to duk yadda suka kai, kullum ƙoƙarinsu ya za su yi su raba ka da addininka, ya za a kai ma ka zama kafiri, kamar yadda su sun tabbatar da cewa su kafirai ne, saboda sun san ba akan gaskiya suke ba, kuma sun aminta, suna da yaƙinin cewa wannan abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, kuma sun san duk wanda bai bi gaskiyar da annabi ya zo da ita ba, wannan ya kafirce ma Allah ko me yake riƙe da shi. Da haka ba za su taɓa yadda da kai ba har sai ran da ka aje addininka, kuma za su ci gaba da ƙoƙari duk yadda za su yi sai sun raba ka da addinin, sai sun raba ka da addinin. Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labari a cikin Ƙur'ani akan wannan a wurare daban-daban. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Lalle kafirai suna kashe dukiyarsu, iyakar dukiya. Allah ce dukiyoyin suke kashewa
domin su tara mutane daga bin hanyar Allah. Ko nawa ne za su iya kashewa don su hana addinin Allah ya yaɗu, don su sa wanda ya bi addinin ya dawo ya canza addini. Allah ya ce to haka za su riƙa kashe wannan dukiya. Ya Allah ya ce
sayunfiqunaha,
kuma za su ci gaba da kashewa, ba wai
sun kashe a baya ba, an gama kenan. Allah ce za su ci gaba da kashewa domin su daƙile addinin Allah ɗin. Sai Allah ya ce thumma takunu alaihim hasratan, amma kuma kuɗin da suke kashewa zai zama asara ne a kansu. Za su yi asarar kuɗi duniya da lahira. Duk abin da suka kashe ranar lahira ya zama asara a kansu. Ka je ma Allah ka kashe kuɗi don kai yaƙi da addinin Allah, to wace asara za ka yi irin da ta kai irin wannan asara? To haka kuma asara a duniya, biliyoyin da suke kashewa na kuɗi, amma kuma ina tasirin wannan kuɗin da suke kashewa? Nawa ake kashewa akan musulunci, amma kuma kullum musuluncin ƙaruwa yake yi, yana yaɗuwa. Idan masu yaɗa kafirci suka zo suna kashe kuɗi, idan za a ɗauki kashi 1% na abin da suka kashe a kashe shi, to za a dawo da duk abin da suka samu a wannan kuɗin na mutane, za a dawo da su zuwa ga addinin musulunci. Su je su kashe naira dala biliyan 1 akan kafirtar da mutane da canza ma mutane addini, su kashe dala biliyan 1. Inda za a kashe dala 100,000 ko dala 10,000 ma, To wannan aikin da suka yi gaba ɗaya za a lalata shi. Shine thumma takunu alaihim hasratan. Sannan duk abin da za su kashe zai zama asara ne. Thumma yughlabun. Sannan kuma a ƙarshe dai su za a yi galaba a kansu. Domin Allah ya yi alƙawarin ya aiko manzon Allah ne, arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Dan Allah ya ɗaga addinin akan kowane addini. Duk yadda suka so wani addini ya ɗaga ya zama ya danna musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai a yi asara kawai. Da haka Allah ya ce za su yi ta yi ɗin, amma kuma ba za su samu nasara ba. Shi yasa a can baya ɗin sun yi har sun ɗeba tsammani. Allah ya ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Yau ɗin nan kafirai sun ɗeba tsammani daga addinin, sun tabbatar cewa manzon Allah ya gama yin ƙarfi, sahabban shi sun gama kafuwa. Da haka maganar a kawar da su a bayan ƙasa, wannan maganar ta riga ta kau. Shine al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, sun ɗeba tsammanin za su iya kawar da musulunci. Amma duk da haka wannan zai sa su daina ƙoƙarin riddar da mutane daga addini? Wannan ba zai sa su daina ba. A wancan ayar Allah ya faɗa mana burinsu da fatansu ne da yake cikin zuciyarsu. A wannan ayar kuma al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum, Allah yana faɗa mana waƙi'i ne da yake faruwa a fili. Abin da yake faruwa a fili yana nuna musu gaba ɗaya ba za su iya ba. Amma kuma burin da yake cikin zuciyarsu, wadda alladhina kafaru ko wadda kathirun min ahlil kitab, wannan fatan da buri shi kuma ba zai taɓa sa su su yi ƙasa a gwiwa ba. Waƙi'in yana rusa musu manufa, amma kuma burin
da hasadar da ƙiyayya ita kuma ba za ta taɓa sa su zauna. Da ba don wannan tsananin hasadar da ƙiyayya ba, da ya kamata in
suka kalli musuluncin da yadda yake tafiya,
ya kamata su haƙura su koma su huta, su yi wani abin da. To amma hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq.
Wannan zai sa ba su taɓa iya zama ba. In ma sun koma sun zauna, hasada in ta motsa, to za a tashi kuma a canza wani salon, a nemo wata hanyar da za a bi don a yi ƙoƙarin a sa dai mutane su ridda. Ƙoƙarin ya za a ce yau ga wani mutum ɗaya an samu musulmi ne cikakke, kuma ya fito ya ce yau ya fita daga musulunci ya daina. Mutum nawa za su iya samu a wannan? Kafin su samu mutum ɗaya, mutum 1000 kuma sun zo sun ce sun shiga musulunci. Kafin ɗaya ya zo, 1000 sun shiga musulunci. To duk yadda suka bi, Allah sai ya rusa wannan tsarin, ba sa iya yin nasara. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Sannan kuma an koma lahira, walladina kafaru ila jahannama yuhsharun, a watsa su a wutar jahannama gaba ɗaya. To da haka ayar tana nuna mana irin ƙiyayya da mummunar manufa da kafirai suke da ita akan musulmi. Duk inda yake, fatan shi shine ya ga ka bar addinin da kake kai, ya ga ka bar musulunci. In ya tabbatar ba za ka iya barin musulunci ba, to ya ga ka yi sauƙi, musuluncin ya zama sama-sama, suna ne kawai. Ana fama da kai, ana ce ma mai kishin addini, kana fitowa kana cewa an maka sharrin siyasa, ka dai zama ga kanan ga kanan. To an ɗan rage kenan, an sun rage hanya. Daga nan za a kai inda ake so a kai. Daga mai kishin musulunci yana ƙyamar wannan kalmar, ai saura ƙarashe kawai ya rage, saura ƙarasawa. Kana addinin da baka kishin addinin, to me kake yi a cikin addinin? Kai meye kai a addinin? Kawai a irga, an za a ce musulmi guda kaza ne, kai ma a irga ka a irga, amma kai baka cikin 'yan kishin addini.
Wanda baya kishin addini ai bai ma shiga addinin ba tukunna. Domin bai yiwuwa ka zama musulmi in babu kishin addinin a tattare da kai. Ana baka kishin addinin, wanda ya ga dama ya ridda ya tafi, wanda ya ga dama ya saba ma Allah, wanda ya ga dama ya yi abin da ya ga dama. Kai ba mai tsatsauran ra'ayin addini ba ne, ba mai kishin addini ba ne. Wannan sun ci rabin hanya a kanka kenan. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddukum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Kai yanzu an yi rabi, saura ƙarashi. Law yaruddunakum min ba'di imanikum, da haka suna so ya zama saura ƙarashi kenan, a ƙarasa da kai raguwar da ya rage. Amma gara kana kan musulmi mai kishin addini, yanzu tukun a zo a yaƙi a sauke ka daga kishin addinin matakin farko tukunna. In an gama da wannan, sannan a tafi wani matakin. Amma tun asali an same ka kai ba ma mai kishin addinin ba ne, daga nan za a fara. To wannan mummunar hanya ce wadda take ba ta da maɓulla da za ta ɓullar da mutum zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka a nan Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar mana da cewa wannan ita ce manufar
duk inda suke. Kuma duk wani kafiri wannan ita ce manufar shi, shine law yaruddunakum min ba'di imanikum. Duk alaƙarka da kafiri, to yana jin haushin kai kana kan addini, yana kai musulmi.
jin haushin
Inda akwai
abin da zai iya yi ka dawo ka canza, to da zai iya yin wannan abu. Duk wani abokantakarka da duk wani amintakarka da duk wani zamantakewarka da makwabtakarka baya hana ya shiga cikin wannan, bai hana ya shiga cikin wannan fatan da burin da yake yi. Inda kai ma kana da burin da shi ma yake da shi, da da yawa al'umma sun shiga cikin addinin musulunci. Inda da yawan musulmi muna da irin burin da su suke da shi akan su fitar da mu daga addini, a ce mu muke da irin wannan burin mu shigar da su addini, da kullum sai mun rinka samun wanda zai shiga addini ta hanyar mu. Amma mu a wannan babin sun fi muhimma, sun fi mu dagewa, sun fi mu tsayuwa a kai. Su sun san mu akan gaskiya suke, hassada ce suke so kawai su raba mu da gaskiyar, ya zama duk mun tare mun zama ɗaya. Amma mu da muka san mu akan gaskiya suke muke, su kuma akan ɓata suke, mu ya fi cancanta mu dage akan sai mun dawo da su kan gaskiya. Amma su da suke kan ɓata, su suka fi dagewa akan su mai da mu kan ɓata, saboda ba ma ɗaukan al'amuran addini da kishi da kuma yadda ya kamata mu ɗauke su. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce suna yin wannan abin ne hasadan min indi anfusihim, hasada ce kawai daga kawunansu. Malamai suka ce min indi anfusihim ɗin nan dole ya zama yana da abin da yake da ta'alluki da shi a baya. Me ake nufi da hasadan min indi anfusihim? Min indi anfusihim, wasu malamai suka ce yana da alaƙa ne da yawaddu ko wadda kathiran min ahlil kitab. Min indi anfusihim, suna fatan daga karan kansu, daga zuciyarsu suke wannan fatan. Ma'ana ya wadda kathirun min ahlil kitabi min indi anfusihim, wannan fatan daga karan kansu ne kawai, ba littafinsu ne ya ce su je sai sun dawo da musulmi kan addininsu ba, ba littafinsu ne aka yi wahayi a Attaura aka ce su yi aiki sai sun sa musulmi sun ridda ba. A'a, wannan abin kawai san ransu ne, san ransu ne kawai yasa suke irin wannan fatan da irin wannan zaton da burin cewa su mai da musulmi su koma kafirai. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan min indi anfusihim ɗin yana da alaƙa ne da hasadan, ma'ana suna wannan fatan da wannan burin saboda hassada kawai, hasadan min indi anfusihim, hassada ce kawai daga cikin zuciyarsu.
Kenan sai zama min indi anfusihim ɗin ana faɗan mazaunin hassadan ake ba da labari, ba wai ana ba da labarin akan daga ina suke burin abun ba. Idan ya zama an alakanta shi da wadda ladina kafaru, sai zama suna buri daga zuciyarsu, daga kawunansu, ba addini ba ne, ba wahayi ba ne. Amma idan aka alakanta shi da hasadan, sai zama hassada ce kawai daga cikin zuciyarsu. An faɗa mana daga ina hassada take, bana daga zuciya ne hassada take fitowa. Dama shine mazaunin hassada, zuciya ita ce mazaunin hassada. Daga an faɗa mana suna mana tsantsar hassada ne daga zuci, ba wai ta baki kawai ba. Shi yasa suke fata sai sun maida mu
zuwa ga kafirai bayan Allah ya mana ni'ima ta addinin musulunci. Kuma wannan abin da suke yi, suna yi ne da ilimi da sani. Yasa Allah ce min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq, bayan gaskiya ta bayyana
gare su. Wata gaskiya
ce ta bayyana gare su? To ahlul
kitab, gaskiyar da ta bayyana gare su shine sun zo sun yi duk wani gwaji da za a yi ma annabi, sun tabbatar da cewa manzon Allah annabi ne. Domin har manzon Allah ya bar duniya ba a taɓa jin ko so ɗaya ga wani ba Yahude ko wani Nasara ya zo da wata tambaya ya ƙura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanta ba. Kuma duk wasu tambayoyi da za a faɗa musu a cikin Attaura ta abu kaza da abu kaza, ba wanda ya sani sai annabi. Babu wadda ba su zo sun yi ma manzan Allah tambaya a kai ba, kuma babu wadda manzan Allah bai ba su amsa ba. Akwai wani abu da ya rage wanda za su yi shakka akan cewa annabi ne shi? Babu. Sannan sun zo sun gwada manzan Allah da duk wata sifa da aka faɗa a Attaura ta cewa ga sifar annabin da zai zo na ƙarshen zamani. Sun zo sun duba kowace sifa da aka faɗa, babu wata sifa da suka gani ta ci karo da sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kuma wata sifa wadda manzon Allah bai da ita daga cikin sifofin da Allah ya faɗa na annabin ƙarshen zamani a cikin Attaura. Shi yasa lokacin da wani daga cikin ahalul kitabi ya zo ya gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya kwanaki yana gwada manzon Allah. Rana ta farko da ya zo ma manzon Allah da dabino, ya ce ma manzon Allah gashi, da ya aje a gaban manzon Allah sai ya ce sadaka ce na kawo. Ya ce sai na ga manzon Allah ya janye hannun shi ya ce ku ci. Sai ga sahabban manzon Allah sun ci, manzon Allah bai ci ba. Ya sake komawa washe gari, ya sake dawowa, ya zo ya aje a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi gashi kyauta ce na kawo, hadiyya. Ya sai ga manzon Allah ya ɗauka ya ci, ya ce a ci. Ya ce sai na gane alama ta farko da aka faɗa a cikin Attaura cewa yana cin kyauta baya cin sadaka, daga cikin sifofin annabin ƙarshen zamani. Ba abin da ba su gwada ba, duk wani abu da yake cikin Attaura sai da suka gwada shi, sai da ya tabbata cewa wannan babu ko shakka banzan Allah ne. Ce sa Allah ya sifanta su da cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, sun san shi irin sanin da suka yi ma 'ya'yansu da suka haifa. Yadda suka san 'ya'yansu haka suka san shi. Haka Allah ya sifanta musu su shi filla-filla a cikin Attaura. Da haka bayan duk wannan gaskiyar ta bayyana gare su, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, amma duk da haka suka butulce, suka kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama sai ‘yan kaɗan suka yi imani da shi. A cikin Yahudawa waɗanda suka yi imani sai ɗaiɗaiku za ka irga. A cikin Nasara waɗanda suka yi imani da manzon Allah a zamanin shi sai ɗaiɗaiku za ka irga. Suka kafirce, amma dai Allah ya riga ya faɗa mana sababin, shine hasadan min indi anfusihim. Wannan yake nuna mana bala'i da hassada take da shi a rayuwar ɗan adam.
Wanda za ka zo kai mai duk wannan gwajin, kai shekara da shekaru da kai da iyayenka da kakanninka kuna jiran zuwan shi, wasu su mutu ba su riske shi ba, kuna ta jira har ya zo kuma ku gan shi, ku yi ido biyu da shi, ku tabbatar shi ne.
Amma wani abu ya zo ya hana ku yin imani. To lalle
wannan abun ba ƙaramin bala'i ba ne a jikin ɗan adam. Shi yasa sai Allah yake faɗa mana abin
shine
hassada. Zaka duk wanda Allah ya jarrabe shi da ciwon hassada, to ya shiga uku duniya da lahira. Rayuwar shi gaba ɗaya ta lalace. Hassada tana kai mutum zuwa ga kafirci. Mutum ya ga annabi ƙarara, ya gane gaskiya ƙarara, ya san wannan daga Allah yake ba shakka, amma hassada ta zo ta tsaya ta hana shi ya yi imani. Ya tabbatar zai mutu akan kafirci kuma ya yadda ya mutu akan kafircin saboda hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Da haka Allah ya ce fa'fu wasfahu, ku yi afuwa duk abin da za su faɗa muku da zagi da cin mutunci da wulaƙanci da sukar addininku. Allah ya ce ku yi afuwa, wasfahu, ku kau da kai, ku yafe. Domin al'afu shine ka ƙi kama mutum da laifi. Mutum ya yi maka laifi, me ya kamata ka yi? Ka ɗauki mataki akan laifin ko? To aka ce ka yi afuwa, ma'ana ka bar ɗaukan matakin, ba za ka ɗauki mataki ba. Yanzu me ya rage maka yanzu akan laifin in baka ɗauki mataki ba? Damuwar da take cikin zuciyarka akan wannan abu. Dama ko a yi maka laifi ko ka ɗauki mataki ko kuma ka yafe. To afuwa shine ba za ka ɗauki mataki ba, ka yi afuwa kenan. Amma kana kallon mutum da abin, da ran da ka gan shi sai ka tuna, sai ranka ya ɓaci. To sai aka ce wasfahu. As-safu shine izalatu atharun nafs, wannan damuwar da take cikin ranka ma ka goge ta. Bayan ka yi afuwa baka ɗauki mataki ba, to kuma damuwar zuciyar ita ma ka kawar da ita. Shine fa'afu wasfahu, ku yi afuwa, abinda kuke ji na damuwa ma a zuciyarku ku kawar da shi, ku daina jin damuwa a kansu. Shine umarnin da Allah yake yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi. Dama a wani wurin Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Allah ce haƙiƙa za a jarrabe ku a dukiyoyinku da jikinku, za a yi muku jarrabawa iri-iri. Sannan wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, daga wurin ahlul kitaba ɗin nan Yahudawa da Nasara, za ku rinka jin maganganu na cutarwa, adhan kathiran, cutarwa mai yawa. Za su rinka zagin ku, suna aibanta ku, suna muku sharri, suna muku ƙazafi da miyagun maganganu. In kun buɗe jaridunsu suka za ku yi ta gani a kanku da aibanta ku. In kun saurari kafafen yaɗa labaransu haka za ku gani. Allah ya ce to za ku samu irin waɗannan abubuwan daga gare su, cutarwa mai yawa. Sai ce wa in tasbiru wa tattaku, amma idan kuka yi haƙuri daga duk abin da za su yi muku na cutarwa, wa tattaku, ku yi taƙawa. Menene taƙawar? Shine ku riƙe in Allah ya ce ku yi kawai ku yi, in ya ce ku bari ku bari, ku bi dokokin Allah kawai. Kada cutarwar tasu ta sa ku ja baya daga addinin Allah. Ya zama cutarwar da za su yi muku ta sake sa ku akan haƙuri da taƙawa, ku sake riƙe addini ƙamƙam. Suna sake suka da sharri da ƙazafi, kuma kuna sake riƙo da addinin, riƙo na haƙiƙa. Hakan kuka yi haka, to Allah zai ba ku nasara da galaba a kansu.
Wannan shi ne
abin da Allah ke kira
fa'fu wasfahu
hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Ku yi afuwa, ku kau da kai Har al'amarin Allah subhanahu wata'ala ya zo. A nan me ake nufi da afuwa da kau da kai har al'amarin Allah ya zo? Da yawa malamai suka ce abin da ake nufi, kada ku yi yaƙi, kada ku yi faɗa, kada ku yi yaƙi, kada ku yi faɗa. Mana ba jihadi kenan a wannan lokacin. Ku tsaya hatta ya'ti Allahu bi amrihi, ku jira har Allah subhanahu wata'ala ya zo da al'amarin shi. Kenan da aka ce a yi afuwa a kame, kada a yi jihadi kenan, sai yi daidai da faɗin Allah maɗaukakin sarki: alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Baka ga waɗannan mutanen da ake ce musu ku kame hannayenku, kada ku yi jihadi. Abinda Allah yake buƙata, wa aqimus sala, ku tsai da sallah kawai, a yi addini a aikace. Yanzu ba maganar jihadi ake yi ba. Allah ya faɗi wa'incan mutanen a wancan lokacin, ma'ana an yi umarni da cewa kada a yi jihadi, kawai a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da bautar Allah kawai. To shine fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har al'amarin Allah subhanahu wata'ala ya zo. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, al'amarin Allah a nan ba ana nufin jihadi ba ne, domin wa'yancan da suka ce ku tsaya ku kame har al'amarin Allah ya zo, ma'ana har umarni da jihadi ya zo, har ayoyin jihadi su sauka, a yi umarni da a yi jihadi, to kenan sai ya zama a ta'amurullahi kenan, al'amarin Allah ya zo kenan, an yi umarni da yanzu a yaƙi. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, yanzu an yi izini ga waɗannan da ake yaƙansu, su ma an yi musu izini su yaƙi saboda an zalunce su. Sai zama wannan shine hatta ya'ti Allahu bi amrihi din. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan al'amarin Allah da ake nufi ana nufin umarni, al'amarin da Allah zai hukunta a bayan ƙasa na samun galaba akan waɗannan ahalul kitabi ɗin. Shine abin da Allah ya ƙaddara aka yi ma Banu Ƙuraiza a Madina da Banu Nadir da sauran ƙabilun Yahudawa da aka zo aka kore su daga Madina, waɗanda Allah yake cewa walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'azzabahum fid dunya. To wannan shine hatta ya'ti Allahu bi amrihi din. Da al'amarin Allah ya zo, aka kakkashe duk wanda ya balaga daga cikin Bani Quraiza, Banu Nadir, aka kore su daga garin Madina, suka fita, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin, suna rushe gidajensu da hannunsu da kansu, suka rushe garinsu, suka fita suka bar garin. To wannan shine fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Ku yi afuwa, ku kauda kai har al'amarin Allah subhanahu wata'ala ya zo. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, domin Allah yana da iko akan komai. In Allah ya ga dama sai zo da al'amarin jihadi, ya ba da dama a yaƙi, a yaƙi kafirai. In Allah ya ga dama sai ya saukar musu da azaba, ya halakar da su a nan duniya kafin a je lahira. In Allah kuma ya ga dama sai ya musu baiwa, su ma su zama masu imanin su musulunta. Duka kowanne, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai,
kuma abin da ya
hukunta din da shi za a
Idan ya ce a yi jihadi, idan
shi za a kuma ya ce a bar su a yi afuwa, shi za a yi.
Haka
shi ne yake da iko akan komai. Haka wannan shine abin da ayar ta kunsa. Shi yasa sai malaman tafsiri sai suka yi saɓani dangane da wannan ayar. Shin ayar an shafe ta ne ko kuma tana nan? Da aka ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, to yanzu an shafa wannan hukuncin na fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi, ko hukuncin yana nan har yanzu ba a shafe shi ba? Shine maganganun da malaman tafsiri suka yi dangane da wannan ayar. Insha Allah ta'ala, darasi mai zuwa za mu tashi akan wannan gabar, dangane da shin wannan gabar an shafe ta ko kuma tana nan tana aiki kamar yadda sauran ayoyi na Alƙur'ani suke aiki. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Har yau dai an sake kawo saƙon masu gudunmawar batir, ƙari akan na jiya da ya gabata. Akwai mutum ɗaya wanda ya tura 100,000, akwai mutum biyu waɗanda suka tura 10,000, akwai mutum ɗaya wanda ya tura 5,000, akwai mutum uku da suka tura 1,000 ɗaya, akwai mutum ɗaya da ya tura 500, sannan akwai mutum ɗaya da ya tura ₦2,000. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya yi albarka a dukiyarsu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci dukiyarsu, ya sanya abin da suka bayar a mizanin ayyukansu na alkhairi ranar alkiyama, kuma ya sa wannan abin da suka cire na dukiyarsu ya zama mabuɗi na arzikinsu duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Na'am. Na'am. To, wanda aka aiko da 1,000. To, wanda aka aiko da 1,000 ya ce a sanar 1,000 ta iso, kuma ta iso ɗin ko mala? To, alhamdulillah. Masha Allah. Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Wayanda suke da niyya su ma Allah ya ƙarfafa niyyarsu, ya ba su ikon ba da gudunmawa a kai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين.